ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na 13 a karatun littafi na sha karatunmu na 14. Anya. Tayyib, yau shine darasinmu na 14 insha Allah ta'ala a karatu wannan littafi na as-sawmu wal i'tikaf, wallafar al-hafiz Abu Bakr ibn Abi Asim rahimahullahu ta'ala, wanda yau muna daren tara ko daren tara ga watan Ramadana, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1446, daidai da 8 ga watan uku suka ce miladiya tana da shekara 2025. Kamin mu shiga darasin yau insha Allah ta'ala, akwai wani rawi da ya huce gare mu jiya, Uqba Ibnu Mukarram. Na karanta shi Ibnu Mukram ne, Ibnu Mukram haka ake dabt ɗin shi, kamar yadda Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ya bayani a cikin Taqribut Tahdhib. Yau za mu tashi bab la tasumul mar'atu illa bi izni zawjiha. Haka ne babin da za a yi bayani game da cewa mace ba ta yin azumi na nafila sai da izinin mijinta. Abin da ya sa musulunci ya tsara wannan dokar na bai halatta mace ta yi azumi na nafila ba sai da izinin mijinta, saboda yi ma mijinta biyayya wajibi ne. Idan ga wajibi ga sunna, to ana gabatar da wajibi akan sunna, don ta yiwu bayan ta ɗauki azumin ya buƙace ta, biya mishi buƙatar shi kuma wajibi ne. To daga tun da haƙƙin shi ne wannan, za ta nemi izini a gurin shi. Idan ya ba ta dama, shi kenan sai ta ɗauki wannan azumi ɗin. قال حدثنا هلال ابن بشر قال حدثنا عبد الله بن عيسى قال حدثنا يونس عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما في قصة أبي الهيثم ابن التيهان. Daga Abdullahi ibn Abbas yana mai ba da labari game da ƙissa ta Abul Haitham, wanda a cikinta Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: la tasum imra'atun, kada wata mata ta yi azumi, wa zawjuha shahidun, mijinta yana a gida ba cikin balaguro ba, illa bi iznihi, sai da izinin shi. Kenan wannan ya nuna in mijin baya gida yana cikin balaguro, wannan ba sai ta nemi izinin shi ba, amma in yana gida to dole sai da izinin shi. قال حدثنا يعقوب قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن همام عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال, أبو هريرة كيتشيوا، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, الله عليه الصلاة والسلام yana cewa: la tasumul mar'atu, mace ba ta yin azumi, wa ba'luha shahidun, mijinta yana gida ba a cikin balaguro yake ba, illa bi iznihi, sai da izinin shi. Kina idan ta ɗauki azumin ba da izinin shi ba, in ya buƙace ta yana da haƙƙin ya karya azumi, yana da ‘yanci na ya karya wannan azumin saboda ba da izinin shi ne ba. Waɗannan hadisai kuma asalinsu yana cikin Sahihul Bukhari da cikin Sahih na al-Imam Muslim rahmatullahi alaihima. قال حدثنا الشافعي قال حدثنا سفيان عن أبي الزناد عن موسى ابن أبي عثمان عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تصوم المرأة, mace ba ta yin azumi, illa bi izni zawjiha, sai da izinin mijinta. Wannan yana nuna muku cewa shari'ar musulunci tana da tsari.
Man ka samu mace da ba ta samu fahimtar addini ba, da za ta ce ta yi azumin nafila, mijin ya ce a karki a yau, to za ta yi mai kallon wani ɗan ƙaramin mujrimi, kamar mutum ne wanda bai son Allah, bai son annabi, kwaɗa ma yake da ibadar. Alhali kuma ba haka bai. Ita shari'an nan da ta yi miki umarnin yin azumin nafila, to ita ce kuma ta ce in zaki ki nemi izinin mijinki, kuma in ya hana ki, ki hannu. قال حدثنا أبو موسى قال حدثنا يحيى بن حماد عن أبي عوانة عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال. Nan ya ce kaza fil asli, haka ya zo a cikin asalin littafin. Da ya kamata ya zamanto ne daga annabi alaihi salatu wassalam annahu naha an tasuma almar'atu, cewa shi annabi alaihi salatu wassalam ya hana mace ta yi azumi illa bi izni zawjiha, sai da izinin mijinta. قال حدثنا المقدمي قال حدثنا محمد بن عبد الرحمن قال حدثنا ليث عن عطاء عن ابن عباس رضي الله عنهما أن امرأة أتت النبي صلى الله عليه وسلم, cewa wata mata ce ta zo gurin annabi alaihi salatu wassalam, fa qalat, tace ya rasulullah, tace ya manzo Allah alaihi salatu wassalam, ma haqqu zawji ala imra'atihi, me haƙƙin miji akan matar shi? Ta zo ta yi tambaya ne ta san me haƙƙin da mijinta yake binta, wanda jahiltar wannan yana daga cikin abubuwan da suke gurɓata zamantakewa aure. Idan miji bai san haƙƙin shi ba a gurin mata, mace ba ta san haƙƙin ta ba a gurin miji, to wannan sai ya sa wani lokaci namiji yakan nemi wani abu a gurin matar shi wanda baya da wannan haƙƙin, ko ita ta nemi wani abu a gurin miji wanda ba ta da wannan haƙƙin, ko su rinka rikici kan abun da asali bai kamata a ce an samu rikici a kai ba. Qala, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce mata daga cikin haƙoƙin la tasumu yawman, ba ta azumtar ko da yini ɗaya, tatawwu'an, a babin nafila, illa bi iznihi, sai da izinin mijin, illa bi iznihi, sai da izinin mijin. To kaga wannan ya nuna cewa in kun ba azumi ne na nafila ba, to mijin baya da haƙƙi. Misali yanzu Ramadana, mace ba ta buƙatar ta tambayi mijinta izini ne ba ta damar ta yi azumin Ramadana, saboda yanzu akwai haƙƙi na Allah, akwai haƙƙi na miji. To haƙƙin Allah kuma yana sama da nashi. Da haka a nan ba zancen neman izinin shi. Bab la yasumu dhaifu illa bi izni, baƙo baya azumi sai da izinin wanda ya sauka a gurin shi, wanda ka zo ma baƙunta. Asali wannan yana daga cikin ladubba, duk da hadisin da malam zai kai hadisi wanda bai inganta ba, amma yana daga cikin babin ladabi in ka zo baƙunta a gurin mutum, in kana so ka yi azumi ka nemi izinin shi, saboda ta yiwu akwai abin da ya shirya na abinci, ya kashe kuɗin shi da sauransu, sai an kawo kuma dalilin ka ake, sai ka ce kun kana azumi, kaga wannan sai ya zamanto baka kyauta mai ba. قال حدثنا ابن مقدم قال حدثنا أيوب ابن واقد عن هشام ابن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نزل على قوم, wanda ya sauka akan waɗansu mutane, ya zo baƙunta, fala yasumu tatawwu'an, kada yayi azumi na nafila, illa bi iznihim, sai da izininsu. Wanda wannan hadisi da'ifun jiddan, hadisi ne mai rauni, kuma raunin shi mai tsanani. Kun sa a musulunci bakunta tana da haƙƙi, kuma daga cikin abubuwan da musulunci yake kwaɗaitarwa a kansu akwai ziyartar juna, wanda wani lokaci dalilin ziyara ma mutum na iya balaguro, kamar yadda annabi alaihi salatu wasalam ya ba da labarin wani mutum wanda ya tashi zai yi balaguro, yana tahiya daga wani gari zuwa wani gari, yana tahe sai wani ya tare shi, ya ce mishi ina ne zaka? Ya ce za ni je gari kaza gurin wane. Ya ce wani haƙƙi gare ka za ka je ka karɓo bashi ko mai da abin da ya kama da wanda? Ya ce ko ɗaya, kawai dai zai je ya kai mai ziyara ne ya sada zumunta da shi. An fahimta? To sai ya zamanto wannan mutumin da ya tare shi mala'ika ne, Wanda Allah ya aiko dan ya mai albishiri sanadiyar wannan abun da zai yi na ainihin ziyara. Da haka sadar da zumunta da ziyartar mutane abu ne wanda yake na alkhairi. An fahimta? Kuma ko da ba da balaguro, ko da a cikin gari guda, kuna gari ɗaya da mutum, ka rinka ziyarta shi da sauran shi, wannan alkhairi ne. Kuma ita ziyarar tana da ƙa'idodi a musulunci. Ko da a lokaci, ba kowane lokaci ake ziyara ba. Yanzu ka zo gidan mutum bayan asuba ka ce ziyara ka zo, ya dace? Ko ka zo mutum gidan mutum, yadda za ga waɗansu ba su kula da wannan, sai mutum ya zo gidanka lokacin ƙailula, irin bayan sallar azahar zuwa la'asar, tsakiyar rana, ka ce ka zo ziyara. To kaga sai ya zama to ka kuntata mutum da yana so ya kwanta ya huta da sauransu. Kuma a ka'idar ziyara ba a son ka zo ziyara ka jima, a irin ka ɗibge ɗin nan sai an gaji da kai an matsu. Wannan ma kuskure. Shi yasa wani yake cewa: "Wala tutil mukthan idza tazuru linnasi fi buyutihim umuru." In ka zo ziyara kar ka jima, sar mutane na da harkokinsu a gidajensu. Sai za ga daga cikin tarbiyyar iyaye da suke yi a kasashenmu, in ba yanzu da mutane suka fara yada ababe da yawa ba, hatta masu kyau, za ka ga ana koya maka ladabin in ka zo gida, musamman mace ta zo hira, mai gidan na shigowa sai ga ta hita ta bar gida, saboda ta san yanzu mai gida ya shigo, ya kamata a ce uwar gidan ta shagaltu da shi, hankalinta ya tattaru a gurin shi, na ta tarbe shi, na ta kula da shi. Wannan biyar daga cikin abubuwan da ya kamata musulmi ya kula da su. Annahyu an siyami yawmil fitri wa yawmil adha, babin da yake magana game da an yi hani mutum ya yi azumin ranar sallah ƙarama, wal adha, da kuma ranar sallah babba. Ko ka ce alfitr, sallah ta buɗe baki wadda ake bayan Ramadan, wal adha, da kuma sallah ta layya. قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا أبي قال حدثنا همام عن قتادة عن أبي العالية عن ابن عباس رضي الله عنهما عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه قال، cewa Umar ibn al-Khattab yana cewa: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام ya yi hani, عن صيام هذين اليومين، na mutum ya yi azumin waɗannan kwanaki guda biyu, yawmil adha wa yawmil fitri, ranar layya da ranar sallah ƙarama. Wanda wannan hadisi na Umar bin Al-Khattab asalin shi hadisi ne muttafaqun alayh, Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Kenan wannan sai nuna cewa haramun ne mutum yayi azumi a ranar sallah ƙarama ko sallah babba. Daga nan zaka ga haɗarin da irin masu kankambar ƙin ajiye azumi ɗin nan, wanda in musulmai sun ɗauka wasu ɗauka tare da su, kuma radda ake ajiyewa ba su ajiyewa tare da mutane, sai zaman to ana sallah ana idi, su kuma suna azumi. Yunwa da kishirwar banza kawai kake ini da ita. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa hadisi wanda zai zo gare mu. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce azumi shi ne radda musulmai suka yi azumi, sallah ita ce radda musulmai suka yi sallah. In ka saba wa musulmai, wato jumhurin musulmai, mafi yawan al'ummar musulmai da shugaban musulmai na ƙasa, radda suka yi sallah, rannan ce ranar sallah. Da haka a wannan ranar ko ka yi azumi baka da azumi, kishirwar banza kake yi da ita. Annahyu an siyami ayyamit tashriq, an yi hani game da mutum ya azumci kwanaki uku da ke bayan sallah, wanda ake ce ma ayyamut tashriq, bayan sallah babba ake nufi. Waɗannan kwanaki guda uku na bayan sallah babba ba azumi a cikinsu, sai dai ga wanda misali ya je aikin hajji, ya kamata ya ba da hadaya, bai samu hadaya ba, yana yin azumi, to shi yana iya yi azumi a cikin ayyamut tashriq. Amma idan ba haka ba, asali wanda ba mahajjaci ba, kamar wanda yake zaman gida, a waɗannan kwanakin bai halatta kai azumi. Amma kaga wannan sabanin sallah karama, idan sallah karama ranar sallar ce kawai haramun kai azumi. Shi yasa da mutum zai iya, me ake cewa, mutum yana so ya sittu Shawwal, daga goben sallah yana iya fara. Kenan ranar sallar ce kawai ba zai yi ba. قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا عبد الأعلى عن محمد بن إسحاق عن حكيم ابن حكيم عن مسعود ابن الحكم An ummihi radiyallahu anha annaha qalat, cewa Ummu Mas'ud tana cewa ka anni anzuru ila Aliyin, tace kamar dai a yanzu nan da nake maganan nan, kamar ina nan ga ganin Aliyu ne radiyallahu anhu, ala baghlati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya hau akan alfadari, wato macen na Annabi alaihi salatu wassalam, ayyama Minan. Alfadari mace me ake ce? Alfadara ko me? Ha? Alfadara za a ce ko? To ta ga kamar Ali, ta ce lokacin da take magana take cewa kamar yanzu da nake maganar ina ganin Ali bin Abi Talib yana kan alfadara ta Annabi alaihi salatu wassalam ayyama Minan, a kwanakin Mina. Wa huwa yunadi, Ali yana kira yana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa innaha laysa bi ayyami siyami, waɗannan kwanaki ba kwanaki ba ne na azumi, innaha ayyamu aklin wa shurbin, kwanaki ne na a ci a sha, da haka bai halatta ya azumi a cikinsu ba. A wata riwayar da ƙarin wa zikir, da kuma kwanaki na zikiri da ambaton Allah madaukakin sarki. قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا ابن مهدي عن سفيان عن عبد الله بن أبي بكر وسالم عن سليمان ابن يسار عن عبد الله بن حذافة عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو كتن كتير حديث دي جماعة. النهي عن صيام يوم عرفة بعرفة، أن يهني game da mutum ya azumin Arafa ga wanda yake hajji a hilin Arafa. Wanda ba mahajjata ba su wannan ko saɓani babu cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya sunnanta ya azumin Arafa, amma nan malam yana magana ne kan wanda mahajjaci ne da ke Arafa. قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا ابن علية عن ابن أبي نجيح عن أبيه أنه قال يكي سئل ابن عمر، أنزو أن تنبي عبد الله ابن عمر إيه daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, an saumi yawmi Arafa, game da hukuncin yin azumi a ranar Arafa. Qala, sai ya ce hajjajtu ma'a Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na yi hajji tare da Annabi alaihi salatu wassalam, falam yasumhu, bai azumci wannan ranar ba. A sauran riwayar ya ce kuma na yi hajji tare da Abubakar, shi ma bai azumi wannan rana ba. Na yi hajji tare da Umar, bai yi wannan rana ba. Daga ƙarshe dai ya ce ni ba zan yi azumi a wannan rana ba, amma wanda ya ce zai ba zan hana shi. Tunda Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda yake a Sahihul Bukhari, ranar Arafa din sabbai na tattauna tsakanin su, waɗansu suna cewa yana da azumi, waɗansu cewa baya da azumi. Wata mace mai basira da hikima sai ta kimtsa nono a cikin ƙwarya ko jikin akushi, sai ce a kai mai, in ya sha kenan bai azumi, in bai sha ba kuma yana azumi. Aka kama shi kuma sai ya sha alaihi salatu wassalam. Wannan sai nuna cewa Annabi alaihi salatu wassalam bai yi azumi ba a Arafa. Kenan abin da as sunna shine rishin yin azumin ga mahajjaci wanda ya zo hajji da yake Arafa. Suka ce saboda daga cikin hikimomin azumi wani lokaci yana galabaitar da mutum, musamman in ga zahi ne kuma ga cunkoso, to kuma ranar Arafa ana so ka shagaltu da yawan addu'a. To in azumin ya rauna kaga ba za ka samu wannan maslaha din ba. Shi yasa ma da yawa daga cikin malaman fiqh, jumhurin su sukan ce yin wannan azumi na Arafa ga mahajjacin da ke Arafa makaruhi ma ne. قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا وكيع عن موسى ابن علي، موسى بن علي بالتصغير أبو عبد الرحمن كينا، عن أبيه دقبابنش علي ابن رباح، عن عقبة ابن عامر دقى عقبة بن عامر، أن النبي صلى الله عليه وسلم شوى النبي عليه الصلاة والسلام نهى عن صيام يوم عرفة، يا هنا أزم رانا عرفة وتوغوان ديكي هنا عرفة كينا، ويوم النحر درانا ليا، وأيام التشريق da kwanaki uku na bayan sallah ta layya. Wannan isnadi da'ifi ne saboda Musa bin Ulay ɗin nan saduqun ne rubbama akhta. قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا أبو أسامة وحفص عن ابن جريج دقى ابن جريج عبد الملك ابن عبد العزيز ابن جريج، عن عطاء دقى عطاء، عن ابن عباس دقى عبد الله بن عباس، عن الفضل ابن عباس دقى الفضل بن عباس. Kaga wa da kane ne.
Abdullahi bin Abbas yana riwaya daga ɗan uwan shi Al-Fadl, annahu qala, yake cewa da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi labanin yawm Arafa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a kamishi madara a ranar Arafa. Fashariba, ya sha, wa huwa bil mawqif, yana tsaye a hilin Arafa. Abin da ya zo a Bukhari shine wannan matar ce ta aika mishi. قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا وكيع عن حوشب ابن عقيل عن مهدي العبدي عن عكرمة عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال، cewa Abu Hurairah yana cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam ya yi hani an siyami yaumi Arafa, na yin azumin rana Arafa, bi Arafata, ga mai hajjin da ke Arafa. To wannan hadisi da'ifi ne, bai inganta ba. Sheikh Al-Albani ya yi takhrijin shi a cikin Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa, wanda hadisi ne da'ifi. Sawmukum yawma tasumuna, ku musulmai ranar azumin ku ita ce radda kuka ɗauki azumi. Radda duk aka samu al'ummar musulmai da shugabansu sun ɗauki azumi, a gurin Allah wannan ranar ita ce ranar azumi. Radda musulmai da shugabansu suka aje azumi suka yi sallah, to a gurin Allah wannan ranar ita ce ranar sallah ne. Wa man shazza shazza fin nari, wanda ya fanɗare kawai ya halaka, wahalar banza kake. Mala ce rawahu ba'du ashabina, wannan hadisin waɗansu daga cikin abokanin mu sun rawaito shi an Abdullahi ibn Ja'far, daga Abdullahi dan Ja'far, an Tamim ibn Muhammad al-Akhnasi, an Sa'id al-Maqburi, an Abi Huraira, daga Abu Huraira. Wannan hadisi asli yana cikin sahih, yana cikin Jami'ut Tirmidhi, hadisi ne ingantacce. An Abi Huraira, daga Abu Huraira, annahu qala, yake cewa annabi alaihi salatu, asli hadisin daga annabi ne, amma nan daga Abu Huraira yake rawaito shi. Yace as-sawmu yawma tasumun, azumi shine ranar da musulmai kuka ɗauki azumi. Wal fitru, buɗe baki kuma, yawma tuftiruna, ranar da kuka buɗe baki ne. Wal adha, ranar layyar ku ku musulmai, yawma tudahhun, shine ranar da kuka yi layya. Ko kuskure aka samu, kama ko da a babin kuskure aka samu, radda ƙasa ta yi sallah to ya ce ranar sallah ne. Shi yasa malamai ke cewa ƙarshen wannan hadisi, da mutum zai zo ya ce ya ga wata, ce an ƙi a karɓa, ya halatta ya saba ma mutane ko bai halatta ba? Malaman da suka ce zai ɗauka, cewa suka yi sai dai ya ɗauka a ɓoye don kada ya raba kanun musulmai. Misali, ya zo ya ce na ga wata ƙiri da ƙiri, sai shugaban ya ce ba mu yarda da kai ba, ko ba mu yarda da ganin ka ba. Ya ce wallahi na gani, aka ce wallahi ba mu yarda da kai ba. To shi kenan, bai da ‘yancin ya je cikin unguwarsu ya tara mutane ya ce jama'a na ga wata ku ɗauka, bai da wannan hakkin. Shi ɗin ma ana tattauna ya halatta ya ɗauka ko bai halatta ba. Malaman da suka ce ya halatta ya ɗauka tun da shi ya gani, suka ce ya yi azumi a ɓoye jama'an lil kalima, saboda kada ya raba kanun musulmi. To ina ga mutumin da za a ce an gani a gari kaza, an gani a gari kaza, ce duk labarin rediyo ne, shi bai taɓa. Amma wani ba ƙauyen malamin shi wanda ko taimama bai iya ba, da zai kira shi ce mai na ga wata, zai ce alhamdulillah an ga wata. Ji yake kamar wani wahayi ne daga sama. Wannan hadisi asalin shi hadisi ne hasan kamar yadda muka gani. Bab idza humma ala nasi hilalu Shawwal fayashhadu shahidani. Babin da yake magana da za a samu haje ko duhu ko alamun hadari a wajen dubin jinjirin watan Shawwal, watan sallah kenan. An duba ba a gani ba, shikenan sai muka ɗauki cewa to tunda ba gani za mu ciki azumi 30, sai mutane suka ɗauki azumi 30. Ga gobe fa yashhadu shahidani, sai ga waɗansu sun zo daga baya, su biyu suka ba da shaidu cewa su jiya sun ga wata. To ya za a yi? Za mu ji a hadisin insha Allah. قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا هشيم عن أبي بشر عن أبي عمير ابن أنس أنه قال يتي حدثني قال حدثني عمومتي من الأنصار، ya ce waɗansu ‘yan uwan mahaifin shi daga cikin mutanen Madina sun ba shi labari. Qalu, suka ce ughmiya alaina hilalu Shawwal, an lulluɓe muna Watan Shawwal ba mu gani ba saboda duhu ko kura ko haje ko kuma misali hadari. Fa asbahna siyaman, muka wayi gari muna masu azumi. Kaga waɗannan ƴan uwan baban shi duk da bai gai sunan sahabbai ne, sahabbai kuma ko ba san sunan su bai cutarwa. Faja'a rajulun min akhirin nahari, sai ga wani mutum ya zo a ƙarshen yini. Fa shahida inda Nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya ba da shaidu a gurin Annabi alaihi salatu wassalam, annahum, cewa su ba shi kadai ba, su ɗin nan alal aqal su zan mutum biyu. Shi yasa malai ce fa yashhadu shahida ne, sai mutum biyu suka ba da shaidu. Da haka su sai ya ba da labarin cewa su ɗin ra'awul hilala bil ams, ajiya sun ga wata. Fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an-nas, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya baiwa mutane umurnin an yuftiru, cewa su buɗe baki, wa yaghdu ila idihim min al-ghadi, ya ce gobe sai ko aje ayi sallar idi. Kenan idan labari ya zo bayan ɗauki yini da 30 ɗin, misali yini ya tafi, misali tsakiyar rana ko can irin bayan azahar ko kuma ko bayan la'asar ne, sai aka samu shaidu cewa an ga wata, to sai a buɗe baki, to gobe sai a je a yi sallar idi. Saboda wannan sallah ɗin uzuri yasa aka maida ta gobe. Amma da mutane za su ga wata su ce ba za su yi sallah ba sai banda sai gobe, an ga wata yau a ce ba za a yi gobe sai banda gobe, to duk abin da za su je su yi na sallah su samu sunan da za su yi wata, amma ba sallar idi ba. An fahimci wannan? Wanda waɗansu ƙasashe da ke kewaye muna suna irin wannan, kamar yanzu irin su Togo. Ni na rasa ina suka samu wannan fiƙin. Su wa mutanen Togo abin da suka ɗauka, in Saudiya ta gani su sun gani, in Saudiya bata gani ba ba su gani ba. To kaga in akwai ƙasashen da ya kamata a ce musulman Togo da sauran suna aiki da su, wayanda ku da su matsale ɗin ku guda ne, yankin ku guda ne, irin su Ghana, irin su Niger, irin su Benin, wannan yanki guda ne. Da a ce irin waɗannan yankunan duk wanda ya gani sun ɗauka. To kuma a tsarin su abin da zai baka mamakin shi, a gwamnatance gwamnati tana son musulmai su ba da rana ta sallar su don a wannan ranar kar a aikin gwamnati. To su kuma musulmai ai sallar tana tabbatuwa ne da me? Da ganin wata. To ita kuma gwamnatin son take a bata rana, to sun ga damar su ba da rana sai ya zamanto kuma ranar ba ga watan ba, ko kuma a ranar an ga watan. To kaga an ga watan da dama dama, shi za ka iya samu, za a iya cewa yau idi ne, amma su a gurinsu ba za su bi sai gobe. Wanda wannan kuskure ne. Wai a gwamnatance a ce ba za a yi aiki ba don ranar sallah dole ne? Ba dole ba ne, ba dole ba ne. Da in yi hasarar idi na, ƙara in je in yi aikin gwamnati, ya yi mini sauƙi. Amma mutum kana mamaki irin yadda za a ce musulman da ke jagororin musulmai a wannan ƙasashen da ba na musulmai ba, irin yadda musulmai ke tsara abin zai baka mamaki, sai ka rasa da wani irin tunani ake wannan hukuncin. Wanda wannan hadisi hadisi ne sahihi, yana cikin Sahihu Sunan Ibn Majah na al-Imam Muhammad Nasiruddin al-Albani. Babin da ke nuna unzilatil kutub fi Ramadan, an saukar da littattafai da Allah ya saukar ne a cikin watan Ramadan, wanda wannan ya gabata gare mu a baya. قال حدثنا عمرو بن عثمان قال حدثنا بقية قال حدثنا عتبة ابن أبي حكيم قال حدثني شيخ منهم عن واثلة ابن الأسقع عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: لقي إبراهيم صلى الله عليه وسلم الصحف، أن بيوى إبراهيم تكربن دا أكباشي في أول ليلة من رمضان، أدران هركون رمضان. وأنزل الله التوراة على موسى، الله ya saukar da التوراة kan Annabi Musa alaihi salatu wassalam fi sittin min shahri Ramadana, a shidda ga watan Ramadana. Wa anzala Allahu zabura, Allah ya saukar da zabura fi 12 min Ramadan, a 12 ga watan Ramadan. Wa anzala Allahu al-injila ala Isa, Allah ya saukar da injila kan Annabi Isa alaihi salatu wassalam fi 18 min Ramadan, a cikin 18 ga watan Ramadana. Wa anzala Allahu al-furqana ala Muhammad, Allah ya saukar da alqur'ani ga Annabi alaihi salatu wassalam fi 24 min Ramadan, a 24 ga watan Ramadan. Wannan hadisan da suka zo a wannan babi, babu guda ɗaya da ya inganta daga Annabi alaihi salatu wassalam. Ƙololuwar abin da zaka samu wanda ya inganta, abin da ake rawaitowa ne daga tabi'ai na ainihin asar.
Salatul isha'i al-akhirah fi lailatul qadri. Me falalar samun sallar isha'i, isha'i ta biyu ta ƙarshe, tunda suna cewa magriba al-isha'ul ula, amma mu yanzu a zamanin da kace isha kawai ana nufin ta biyu din dai. To me falalar mutumin da ya samu sallar isha'i a cikin jami'i fi lailatul qadri, a daren Lailatul Qadr? قال حدثنا عبد الوارث ابن عبد الصمد قال حدثنا أبي عبد الصمد كينان عبد الصمد قال يتي حدثنا فرقد، يتي فرقد يا باس لاباري شيني ابن الحجاج. قال يتي سمعت عقبة، يتي ناجي عقبة يحدث ينا بعد لاباري عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم cewa annabi alaihi salatu wassalam yana cewa man adraka al-isha al-akhirata, wanda ya samu sallar isha'i lailatul qadri, a cikin daren lailatul qadri, fi jama'atin, a cikin jam'i, faqad adraka, to ya samu duk falalar da ake samu ta daren lailatul qadri. Wato ko da bai yi qiyamul laili ba, bai yi sauran addu'o'i da ake yi ba, falalar ya samu. Ya'ani yana nuhin fadla Lailatul Qadr, ya samu falala ta daren lailatul qadri. Sai dai kash, hadisin da'ifi ne. Farqad ibn al-Hajjaj akwai magana a kan shi, haka Uqba wanda yake riwaya da gare shi, al-Imam az-Zahabi cikin Mizanul I'tidal fi naqd ar-rijal ya ce majhuli ne, da haka isnadin da'ifi. Wanda wannan hadisi hatta Ibn Khuzaima ya rawaito shi, sai dai dukkan su ta hanyar Farqad ne, Farqad ibn al-Hajjaj daga Uqba daga Abu Huraira. To nan ya ce ya wasalin babin yake a gurinku? Tadayya shahr Ramadan ne ko tabayyu? Wannan tabwibi din kamar akwai matsala gare shi daga asalin littafin, shi yasa muhaqqiq ne yasa kasa ya ce fil kaza fil asl. Amma ma'anar abin da babu yake ɗauka shine tozartar da watan Ramadana, hadarin da ke cikin a tozartar da watan Ramadana, a ki kiyaye alfarmashi. قال حدثنا القاسم ابن محمد ابن إبراهيم قال حدثنا عمران ابن أبان قال حدثنا خلف ابن خليفة قال حدثنا عبد الله ابن عبيد الله ابن أبي مليكة عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، أكتشي النبي عليه الصلاة والسلام يأتي: إن أمتي لن تخزى أبدا، الأمة ننتوى بزاء كنيتا تبهر أبدا. أحسبه قال، ina sa ran ma ya ce kuma ma lam yudayyi'u shahr ramadana, ba za a tozartar da al'umma ta ba matuƙar ba su tozartar da watan Ramadana ba, ba za su kunyata ba. Qalu, suka ce: ya Rasulullah, wa ma khizyuhum fi ida'ati shahr Ramadan? Miye kunyar da za su shiga idan sun tozartar da Ramadana? Qala, ya ce: intihakul maharim fihi, keta alfarma da iyaka a cikin watan Ramadana, shi da abin da in sun yi shi to za su iya kumyata. Me ma na keta alfarma cikin watan Ramadana? Shine abubuwa na sabo wanda bai kamata a rinka yi ba, mutum ya rinka yin su yana bayyana shaye-shaye, zinace-zinace, kaɗe-kaɗe da raye-raye da sauransu. Sun zakara hadisan tawilan fi fadli shahri Ramadan, sannan bayan wannan ya koro hadisi mai tsawo game da falala ta ainihin watan Ramadana. Wannan hadisi hadisi ne wanda bai inganta ba. Ad-Daraqutni rahmatullahi alaihi cikin Al'ilal yake cewa wannan hadisin an rawaito shi daga Al'amash ta hanyar mutum biyu. Na farko shine Abdullahi ibn Ubaidillah ibn Abi Mulaika, na biyu Abu Taiba wanda ake ce ma Isa ibn Sulaiman, wanda dukkan hanyoyin guda biyu ba wanda ya inganta, dukkan su da'ifai ne. Shi Ibn Abi Hatim a cikin Al'ilal ma cewa yayi huwa hadithun mawdu'un indi, ya ce hadisin ƙarya ne a gurin shi, saboda musamman Abu Taiba al-Jurjani Isa ibn Sulaiman, kamar yadda Ibn Adi yake cewa cikin Al-Kamil fi Du'afa, mutum ne wanda yake da'ifi. Idza kana alaihi Ramadan thumma adrakahu Ramadan, hukuncin mutumin da akwai Ramadan a kan shi har wani Ramadan ya isko shi. Mutum ka ƙi yin azumi wanda yake kanka na ramko har wani Ramadan ya isko shi, wannan ba ko shakku sakaci ne addini.
Musamman irin waɗanda ma ba su biya, kasan daga cikin musamman daga cikin mata, galibi su aka yi sani da shan azumi saboda al'adar da Allah ya ɗabi'antar da su akan ta al'ada, ta jinin al'ada. To akwai wanda wallahi ba su biya, musamman waɗanda sabin balagan nan, sabin balagan nan, ƴan mata matan nan da ba su yi aure ba, da yawan su ba su ranko. To kun ga ko a shari'a in mutum aka bi ka azumi ba karamka ba har wani ya isko shi, to fatawar sahabbai wanda babu abin da aka rawaito daga su sahabbai kishiyarta shine sai kayan ramko kuma sai kayi ciyarwa. Wannan ciyarwar da za ka yi jan kunne ne gare ka na wannan sakacin da ka yi. Kuma sa'ar ka guda ma da wannan hadisin bai inganta ba, inda ya inganta da aiki ya ƙara hawanka. Shine hadisin da za mu karanta ne. قال حدثنا ابن مسكين قال حدثنا ابن أبي مريم عن ابن لهيعة daga ibn Lahi'a عن أبي الأسود عن عبد الله بن رافع عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله عليه الصلاة والسلام قال من أدرك رمضان، wanda Ramadan ya isko shi, wa alaihi Ramadan, akwai wani tsohon Ramadana a kan shi, to lam yuqbal minhu, ba a karɓar Ramadan ɗin shi na biyu din. A wannan idan ya inganta da sun samu aiki. Wa in sama tatawwu'an, in kuma ya azumin nafila, wa alaihi dainun min Ramadana, kuma akwai bashin Ramadana a kan shi, lam yuqbal minhu hatta yaqdiyahu, ba za a karɓa ba har sai ya biya bashin da ake bi shi. Wannan hadisi din bai inganta ba, amma ta ɓangaren biyan bashi, sittu Shawwal su kam in dai kana so ka samu falala ta in kai sittu Shawwal da Ramadana, kamar an haɗe maka abun nan, kamar an haɗe maka, za a baka ladan shekara guda. To kamin kai sittu Shawwal dole sai ka kammala Ramadan da yake kanka, tunda Annabi alaihi salatu wasalam ya ce man sama Ramadana, wanda ya azumci Ramadana, thumma atba'ahu, sannan ya bi bayan Ramadana bi sittin min Shawwal. Kaga wanda ya azumci Ramadana sannan ya kawo kwana 6, to wanda bai ida ba za a ce yayi Ramadan? Baka kammala Ramadan ba. Da haka sai ka cike Ramadana ta kwana sannan ka kawo sittu Shawwal. Wannan ita ce magana sahihiya. To amma shin mutum yana iya sittu Shawwal bai cika Ramadana ba? Sahihiyar magana bai yi. Amma in wani azumi ne na nafila za ka yi da ba sittu Shawwal ba, shi kana aiki. Amma sai sittu Shawwal suna da alaka ne da Ramadana. Man qala idza aftara yawman min Ramadana sama shahran, babin da yake bayani game da mazhabar malaman da suka ce idan mutum ya karya azumi a watan Ramadana kwana ɗaya, to sama shaharan. Eh, malahu malahu ta ce ta yi sittu Shawwal. To sittu Shawwal ɗin muke so ka kawo. Kawai tasawuri ne, ba abin da ke nuna haka ne. Eh, tunda ana iya samun mutum mai ibada ya zama tabba bai sittu Shawwal, wanda wannan shi ne zahirin hadisin. Zahirin hadisi ko ba intikali daga kan illa bi dalil. Man qala idza aftara yawman min shahr Ramadan sama shahran, wannan su malamai suka ce wanda ya buɗe kwana ɗaya, ya buɗe baki a cikin Ramadan, zai yi azumin wata ɗaya ramko, wato uquba kenan. Hadisin bai inganta ba shi ba. قال حدثنا ابن إشكاب قال حدثنا الفضل ابن دكين عن مندل عن أبي هاشم عن عبد الوارث عن أنس بن مالك أنه قال وقال رسول الله عليه الصلاة والسلام من أفطر يوما من رمضان، wanda ya buɗe baki na wani yini daga cikin Ramadana, min ghairi uzrin, ba tare da wani uzuri ba wanda shari'a ta yadda da shi, fa alaihi sawmu shahrin, akwai ramkon wata guda akan shi. Wannan hadisi da'ifi ne saboda na ɗaya ne a cikin shi akwai Mindal ibn Ali wanda da'ifi ne, sannan Abdul Waris wanda yake riwaya daga Anas ibn Malik majhuli. Man rawa anna al muwaqi'a fi Ramadan idza lam yajid raqabatan nahara badanatan. Malai ce ga babin da yake nuna Waɗanda suka rawaito cewa wanda ya sadu da matar shi a cikin Ramadana bayan suna azumin Ramadan, to da aka ce ya ‘yantar da bawa, in bai samun bawa, suka ce to ya nemo raƙumi sai ya soke ya ciyar da talakawa naman shi. To wannan hadisi din shi ma da za mu karanta da'ifi. قال حدثنا يوسف بن موسى قال حدثنا جرير بن عبد الحميد عن ليث، دقى ليث ابن أبي سليم، وندا ليث ابن أبي سليم صدوق اختلط جدا، mutum ne wanda asalin shi mai gaskiya ne. Kun tuno mun yi magana kan ikhtilatu ya baya ko cewa akwai wanda suka zo ƙarshen rayuwarsu ko saboda tsuwa ko abin da ya kama da haka, kamar rashin lahiya, sai mutum ya rikice ta yadda yana rikitar da riwayoyi. To irin wannan ya faru gare shi. To shi da ya samu wannan jaraba kuma malamai sai suka kasa tantance wani hadisai ne ya bayar kamin ya rikice din, wani hadisai ne ya bayar bayan rikicewa. Da ba su tantance wannan ba, faturika hadisu, duka hadisan sai suka yi watsi da su, suka ce ba su karɓa hadisan shi. An fahimta wannan? Saboda me ba a karɓan hadisan shi? Saboda ba a karɓan riwayar hadisi ta maganar Annabi alaihi salatu wassalam ko ta sunna, dole sai ya zamanto mutumin ya zamanto amintacce a addini, amintacce a harda. An Mujahid an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa ja'a rajulun ila annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wurin Annabi alaihi salatu wassalam, fa qala, ya ce inni waqa'tu ala ahli fi Ramadana, ya ce ya sadu da matar shi cikin Ramadana, ya ce wa ana sa'im, kuma ina da azumi. Fa qala, ya ce bi'sa ma sana'ta, tir da abun da ka aikata, ya munana. Thumma qala, ya ce a'tiq raqabatan, ka yantar da bawa in zaka samu. Qala, ya ce la ajidu, ya ce ba ni samu. Qala, ya ce fanhar badanatan, ka je ka soke raƙumi. Qala, ya ce la ajidu, ban samu. Qala, ya ce fadhhab fatasaddaq bi 20 sa'an, ka je kai sadaka da tiya 20 min tamrin, ta dabino, aw ahada wa 20 sa'an, ko kuma sa'i 21. Qala la ajidu, ya ce wannan ma ban samu, bani da. Qala, ya ce to fa nahnu natasaddaqu anka, to mu za mu yi maka sadakar. Qala, ya ce ya Rasulullah, ya manzo Allah alaihi salatu wassalam, ma baina labataiha ahlu baitin, babu waɗansu ma'abuta tsakanin, babu waɗansu ma'abuta gida wanda suke tsakanin ɓangaruruwa biyu na Madina, ahwaj, wanda suka yi buƙata, ilaihi, zuwa ga wannan abincin da za ku yi min sadaka, min na sama da ni da iyalina. Qala, sai ce to fadhhab, to kenan ka tafi, fa kulhu, ka ci wannan dabino, anta wa ahluka, da kai da iyalanka. Asalin kissar sahihiya ce, amma zancen badana ɗin nan munkar ne, bai inganta ba. قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا يزيد بن هارون عن يحيى بن سعيد عن عبد الرحمن بن القاسم عن محمد بن جعفر بن الزبير عن عباد بن عبد الله عن عائشة أنها قالت أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل، wani mutum ya zo guda Annabi alaihi salatu wassalam, fa zakara, sai mutumin ya ambata cewa annahu ihtaraka, ya ce shi ya toye, kamar ya zo ne a ruɗe, ce ai shi ya gama konewa. Fa zakara alhaditha, sai ya ambaci hadisi. Man qala sum yawman makanahu wastaghfirillah, babin da yake magana kan malaman da suka ce idan mutum ya sadu da matar shi yana da azumi cikin Ramadana a cikin yini, to wannan yinin zai ramka shi, sannan kuma zai yi kafara kamar yadda aka sani, sannan kuma wastaghfirillah, za a ce mai roƙi gafara Allah saboda ya tabka babban zunubi. Zancen cewa zai yi istighfari wannan haka ne, zancen cewa zai yi kafara shi ma wannan haka ne, zancen cewa zai ramka yinin, zai yi ramko, amma ba don waɗannan hadisan ba, saboda wasu dalilai daban kamar yadda muka yi bayani a baya, saboda wanda suka rawaito ziyadar cewa zai yi ramkon dukkan su da'ifai ne. In muka manta mun yi magana kan wannan a baya. قال حدثنا يعقوب بن حميد قال حدثنا سليمان بن داود بن عبد الله عن هشام ابن سعد. Kaga Hisham ibn Sa'ad da muka ce yana daga cikin suka rawaito ziyadar cewa za a ramka yini, sai dai saduqun ne lahu awham. An Zuhri, daga Zuhri, ana Abi Salama ana Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala jaa rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam, fa qala, ya ce aftartu fi Ramadan, na karya azumi a cikin Ramadana. Fa qala, ya ce a'tiq raqaba, ka yantar da bawa. Qala, ya ce la astati'u, ya ce ba ni da ikon wannan. Qala, ya ce sum shahrayn mutatabi'ain, kai azumin wata 2 jere ga juna.
Qala, yace la astati'u, ba ni da iko kan wannan. Qala, yace fa at'im 60 miskinan, to ka ciyar da miskini 60. Qala, yace la ajidu, yace ba ni samun wannan, ban da ikon shi. Qala, yace fa utiya annabi sallallahu alaihi wa sallam, aka zo ma annabi alaihi salatu wassalam bi araqin fihi tamr, da wani kwando wanda akwai dabino a ciki, qadru 15 sa'an, zai kai kimanin tiya 15. Fa qala, yace khudh hadha, ɗauki wannan, fa tasaddaq bihi, ka je kai sadaka da shi. Qala, yace ma ajidu ahadan ahwaja minni wa min ahli, a garin nan ni ban san wanda yake buƙatar abincin nan sama da ni da iyali na ba. Qala, yace ahadun ahwaju ilayhi minna, akwai wani yanzu wanda yake buƙatar abincin nan sama da ni da iyali na? Fa qala an-nabiyyu alaihi salatu wassalam, annabi yake ce mishi alaihi salatu wassalam, kulhu anta wa ahluka, ka ci da kai da iyalanka, wa sum yawman makanahu, ka azumci wani yini maimakon wannan yinin, wastaghfirillah, ka roki gafarar Allah. Asalin hadisin sahihi ne, amma banda ziyadar wa sum yawman makanahu. Qawluhu, magana annabi da yace wa mutunan kulhu wastaghfir rabbaka, ka ci wannan dabinon da na baka, ka roki gafarar Allah. قال حدثنا عمرو بن عثمان قال حدثنا الوليد عن الأوزاعي عن الزهري عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال بينما أنا جالس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم, yace kamar haka ina zaune a gurin annabi alaihi salatu wassalam, iz ja'ahu rajulun, kwatsam sai ga wani mutum ya zo, fa qala, yace halaktu, yace na halaka. Qala, yace ma ahlakaka, kai ko me ya halakar da kai? Qala, yace waqatu ala ahli fi shahr Ramadan, yace ya abka ma matar shi da rana cikin watan azumin Ramadana. Qala, yace fa zakara al hadith, ya ambaci hadisin. Qala, yace wa dhahika, annabi alaihi salatu wassalam ya dariya, hatta badat anyabuhu, har sai da haƙorin shi na gaba zaga suka bayyana. Fa qala, yace khudhu, ɗauki abincin, wastaghfirillah, amma kuma ka je ka roki gafarar Allah. Idza waqa ala ahlihi fi Ramadan man qala al-kaffaratu bit-tanzil, idan mutum ya sadu da matar shi da rana cikin watan azumin Ramadana bayan yana azumi, to ga mazhabar malaman da suka ce kafarar da zai yi bitanzili, zai yi ta ne da tartibi. At-tanzil anan shine at-tartib, yana daga cikin ma'anonin at-tanzil at-tartib. In ka koma lisanul arab zaka samu ƙarin bayani. Qala haddathana Abu Bakr qala haddathana Ibn Uyayna عن الزهري عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال, wani mutum ya zo guda annabi sai yake cewa halaktu, yace ba annabi alaihi salatu wassalam na halaka. Qala, yace wa ma ahlakaka, me halakar da kai? Qala, yace waqatu ala imra'ati fi Ramadan, yace ya sadu da matar shi cikin Ramadana da rana kuma yana da azumi. Qala, yace a'tiq raqaba, ka yantar da bawa. Qala, yace la ajidu, bana samu. Qala, yace to fa sum shahrayn mutatabi'ain. Kaga da mi aka fara? Yantarwa. To ba a tashi daga yantarwar aje ga wani abu sai in an yi me, sai in ba a samu ba, sai in babu iko. To kala bayan wannan sai ya to fa sum shahrayn mutatabi'ain, to kenan kai azumin wata biyu maimakon wancan. Kala yace la utiqu, bani iyawa yin azumi wata biyu yayi karhi na. Kala yace to bayan wannan fa at'im 60 miskinan, to ka ciyar da miskini 60. Kala yace la ajri, yace bani da. Kala yace to ijlis, zauna. Fa jalasa, sai ya zauna. Fa bainama huwa kadhalika, bai gushe yana kan wannan halin ba, iz utiya nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, sai aka zo ma annabi alaihi salatu wassalam bi miktalin, da wani mazubi wanda yud'a al-arab, wanda ake kiran shi da kwando. Kala yace izhab, ɗauki wannan dabinon da ke cikin wannan kwandon, fatasaddaq bihi, ka je kai sadaka da shi. Fa kala yace ya rasulullah, yace ya manzo Allah, wallazi ba'athaka bil haqq, ina ma rantsuwa da Allah da ya aiko ka da gaskiya, ma baina labataiha ahlu baitin ahwaja ilaihi minna, babu waɗansu ma'abuta gida wanda ahwaju ilaihi, sun yi buƙatuwa zuwa ga wannan abincin sama da ni da iyalina. Qala ce fanṭaliq, to je kada abincin, fa at'imhu iyalaka, ka ciyar da iyalinka. Wanda wannan hadisi asalin shi na cikin Sahihu al-Bukhari. Da haka waɗansu malamai sun tayi akan cewa wannan kafara dole in dai za ka yi ta ta saduwa da iyali da rana cikin Ramadana, in kafara ta kama mutum to za ka jero shi, A haka a ce a'tiq raqaba, in babu a ce siyamu shahrayn mutatabi'ain, in babu iko sannan a ce it'amu 60 miskinan. Wa man rawa al-kaffara ala at-takhyir, babin da yake magana ko waɗansu malamai sun ce kana da zaɓi cikin guda uku nan, duk wanda ka ɗauka yayi, ba dole sai ka yi su par order ba, a jere. An fahimta? Babu ko shakku yin a jere ya yi zamantowa natsuwa da kwanciyar hankali, saboda in ka yi su a jere duk malamai sun yarda da cewa ka tsira, amma in ba ka yi a jere ba a gurin wasu malamai ba ta yi ba. To kuma abin da yake dacewa ga musulmi kullum ka zaɓi abin da zai yi zamantowa zaman lahiya gare ka. قال حدثنا عبد الله بن محمد بن أسماء قال حدثنا جويرية عن مالك عن الزهري عن حميد بن عبد الرحمن أن أبا هريرة أخبره، cewa أبو هريرة ya bashi labari، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر رجلا أفطر في نهار في رمضان، ya ba da umarni cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da umarni ga wani mutumin da ya buɗe baki cikin Ramadana ta hanyar saduwa da iyalin shi, shi mutumin cewa an yu'tiqa raqabatan, ya yantar da bawa, au ko kuma siyama shaharaini, ko kuma yayi azumin wata biyu, au it'ama 60 miskinan, ko ya ainihin ciyar da miskini 60. Fa zakara al-hadith. قال حدثنا عبد الله بن شبيب قال حدثنا ابن أبي أويس قال حدثنا أبي عن محمد بن مسلم بن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر رجلا أفطر في رمضان، ya ba da umarni ga wani mutumin da ya karya azumi a cikin watan Ramadana ta hanyar saduwa da matar shi, cewa an yi kaffira, ya yi kaffara bi itqi raqaba, ta yantar da bawa, aw siyami shahraini, ko yin azumin wata biyu, aw it'ami 60 miskinan, ko ciyar da miskini 60. قال حدثنا يعقوب بن حميد قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن محمد بن طحلاء عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أنه قال yake cewa قلت لعبد الله بن عمرو، ya ce ya ce عبد الله بن عمرو حدثني مدخل رسول الله صلى الله عليه وسلم عليك، ka bani hadisi da gwargwadon mashigar Annabi alaihi salatu wassalam a kanka. Qala, ya ce qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mini inna min hasbika, yana daga cikin abin da ya ishe ka, an tasuma thalathata ayyamin min kulli shahr. In nafila kake so, zai ishe ka ka rinka azumin kwana 3 cikin kowane wata, ayyamul bid. Azumin kwana 3 ɗin nan ka yi shi ayyamul bid yayi, amma da za ka yi shi a farkon wata ko a ƙarshen wata la ba asba laihi, amma wanda ya falala shi ne kwanakin wurin wata. Fa idza anta qad sumta dahara, in ko kai wannan to kamar ka azumci rayuwarka ce gaba ɗaya. قال حدثنا أبو بكر وابن نمير ومحمد بن المثنى قالوا حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله، عبد الله بن مسعود، أنه قال، عبد الله بن مسعود yake cewa قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa man istata'a minkumul ba'ata, ya ku taron matasa, wanda ya samu ikon aure daga cikin ku falyatazawwaj, ya je ya aure. Inda Allah ya baka dama kawai ka je ka yi aure, kar kai sakaci. Wannan dogon karatun da dogon tunani da mutane, ba zan yi aure ba sai na gama karatu, ba zan yi aure ba sai na gina gida, sai na sayi mota. A'a, in dai kana da sana'a wadda za ka yi ɗaukar nauyin matar da za ka aura, kawai ka je ka yi aure. Wannan doguwar filosofi ɗin ɓata lokaci. Gaugawar aure yana da amfani sosai. Na ɗaya dai zai tsare mutuncinka, musamman irin wannan zamani na fitintinu. Sannan kuma daɗin za ga lokacin da kamin ka tsuwa ‘ya'yanka sun taso. Amma za ga mutum da shekara 40 a lokacin yake da ɗa mai shekara 2. Lokacin da yaron ya taso dab da lokacin da yake so ya karatun jami'a, ƙarshen ta lokacin uban zai mutuwa. Kaga ba za ka ci amfanin shi ba. Kuma duk abin da ya kawo mutane wannan dogon turanci, dogon turanci. Yanzu ka ɗauka a al'adunmu har yanzu, musamman a ƙauyuka wanda al'adun ba sake su ba gaba ɗai, kamin mace ta shekara 40 ta gama iho. Haka ne ko ba haka ba? To amma yanzu saboda dogon guri da dogon turanci, tana shekara 35 amma budurwa ce.
Wato in ka zo cikin birane ko 'yan 25 ɗin nan su ne budaran na gaske. Saboda lokacin take da 18, 19, ganin take kan dokin karatu. Duk wanda ya zaci kai da Allah ya kaban da lokacin karatu zai. Sai duk ta gama dogon karatun, ga digirin a hannu, to kuma digirin bai iya aurenta. Sannan kuma ta koma lalabe, wa ya kamata ya aure ta? Kuma ta san da yaro ɗan shekara 20, 25 ba zai aure ta tana da 30 ko 27. In kuma tsoho ɗan shekara 60 ya zo mai rura, ta ce wannan warin babanta ne. Kaga sai ta ɗime. La ilaha ula'i wa la ilaha ula, muzabzabina bayna zalika, tana tsakanin samari da tsohi. Eh, sai dai wanda zai ƙarin aure ta yi shi ya ɗauke ta, ko kuma in ta samu sa'a wani mijinta, wani matar shi ta mutu, ya arme ta a haka, ko wanda ya zo ƙarin aure ya ɗauka. Ɓata lokaci ne, ɓata lokaci ne. Aure bai hana karatu, ya danganci duk tsara rayuwar ku ke da mijin naki. Amma idan ba haka ba, za ki ɓata lokaci ne da yawa. Haka kai ma namiji ba za ka ɓata lokaci da yawa ne. Wannan tunanin na cewa in kana karatu komai baka iya ba sai karatu, wannan ka aje shi tuni, wannan zamanin shi ya wuce yanzu. Kai zaman jira wai sai ka gama jami'a ka zo ka zauna da diploma ɗin ka nemi aikin, aikin ma baka da tabbas ɗin zaka samu. Yanzu ko a Niger ai an fara kai wannan matakin wanda mutum zai gama karatu gashi da diploma ɗin da digiri ɗaya ko biyu, amma bai da aiki kwakwara. Da yawa cikinsu me ya kai su an sanya man sauran mushannin da kake gani an sanya man, da yawan su suna da digirin su, amma ba fannin karantarwa, ba fannin su bace, rishin aikin ya kai su. To da na gaba ake gane zurhin ruwa. A kwantaran ma yanzu kaga ba mu shiga. Kenan ya kamata ka yi ƙoƙari ka iya business, sana'ar hannu, aikin hannu, kasuwanci da sauransu. Kana karatu kana yi, ba su koran juna. Kana karatun boko kana ɗinkin ka na tela, ko kana karatun boko kana kafinta, kana karatun boko ka yi wata sana'ar hannu, ko kana kasuwancinka. Radda Allah ya sa ka yi da karatu, in ka riga ka girku a nan, ba buƙatar kai wani aiki, kai ne ogan kanka, kuma kana da ilimi. In kuma kaga kana buƙatar ka je kai aikin, in ka samu aikin, wannan aikin in ka dama ka ashe, in ka dama ka buɗa kuma ka aza yara, kuɗi na shigo ka ta hanya biyu. Radda da aka zo aka ce albashi yayi shinkiri, ba wanda zai shi kana surutu, kana yawan taliki a réseaux sociaux, ba wanda zai yi ka. Amma mutum albashin shiga 75 ko shiga 90, kuma an kai shi ne 45, to ba dole ka kai shi a Facebook ba. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda ya samu iko aure, fa innahu aghaddu lil basar, aure ya katange ganin mutum. Wato in dai mutum ba fasiki ba ne, in yayi aure to bai kamata a same shi da kallon mata ba, saboda kallon matan nan ɓata lokaci da kuma ɗaukar zunubi. Mace ta biyo ka ƙura mata ido, ka gama kallonta, to shikenan, daga nan kuma bayanin ya ƙare daga nan. A to sai dai in mujrimi ne katon fasiki wanda ya huce wannan matakin ya nemi ya zina da ita. Amma idan ba ka ba, khalas, shikenan, ka ɓata idon ka a banza, ka kwashi zunubi, kuma kwalelanka shikenan ta tafi. Wa ahsanu lil farji, sannan kuma ya tsare al'aurar mutum. Wa man lam yastati, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda bai samu ikon yin auren ba, fa alaihi bis sawmi, na hore shi da yin azumi, fa innahu lahu wija, wannan azumin shi zai daure ka, ya zamanto ma garkuwar da za ta hana ka abka ma banna. Wa fihi, ya zo a cikin wannan babi na hadisai da ya kamata da aka rawaito a wannan babin, akwai hadisin da aka rawaito an Usman ibn Affan, daga Usman ibn Affan wa Abi Hurairah da Abu Hurairah wa Anas da kuma Anas. Waɗannan hadisai biyu na ƙarshe asali ba su da alaƙa da babin da malam ya kulla. To sai mu kwana a nan. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in.